Me yasa cikin kuma addu'o'i ake yawan aiki da ya Rab, ya Rab in ana addu'a? Ba cika kiran sunan ya Allah ba, ana kira amma ba kaman ya Rab ba. A asalin rububiyya, imani da rububiyya ta Allah iya da tasiri wajen amsa maka addu'a. Shi yasa ake yawan aiki da sunan ya Rab, ya Rab a cikin addu'a. In ka ce ya Rabbu, ya mahalicci na, iya nufin abu uku. Kana nufin huwa khaliquka, huwa malikuka, huwa mudabbiruka. Shi Allah shi ya halicce ka kuma shi ya mallake ka, kai ɗin nan mallakarsa ce. Na uku kuma shi yake da ikon sarrafa ka yadda yake buƙata. Ba ka da kace na ce, duk abin da ya da kai daidai ne. So da duk inda kace Rabbu, kana tabbatar da abu uku ga Allah: halittanka cewa shi kadai yayi, ba wani dan adam da ke da iko, iyayenka su ne sanadi, amma halitta na Allah ne. Na biyu kuma mallakarsa ne kai, ba mallakan wani mutum ba ne. Dole mu amince mu ɗin nan mallakar Allah ne subhanahu wa ta'ala, ya mallake mu. Na uku, tun da ya mallake mu, iya da ikon ya sarrafa mu yadda yake buƙata. Shi yasa a kowane hali sai mu ce alhamdulillah. Inda daɗi mu ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Idan wani abu mara daɗi ya faru mu ce alhamdulillahi ala kulli halin. Mun gode Allah a kowane hali, saboda mu ba ma kalubalantar Allah.